Yau zan gabatar da wani ɗan takaitaccen bayani ne. Za mu aza ƙoƙon bara zuwa ga al'ummar musulmi domin wata matsala ko kuma wani ibtila'i wanda ya faɗa muna. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya kuranye muna wannan ibtila'in. Kamar yadda kowane mutum ya sani a Najeriya, nan arewacin Najeriya ana kashe mutane, ana shiga ƙauyuka, ana satar mutane, ana cinikinsu kamar dabbobi, ana kuma tare hanyoyi, ana ɗauke jama'a, wanda sai an yi cinikinsu sa'annan a karɓo su. To, cikin ikon Allah, wannan ibtila'in ya faɗa ma wasu mutane guda shida daga cikin makusantana, waɗanda ba zan bayyana ko su wane ba. Waɗannan makusanta nawa sun faɗa hannun waɗannan mutanen a wata hanya daga cikin ƙauyuka, ko kuma in ce local government, local government na jihar Sokoto, wanda tuni ma direban motar har sun kashe shi, sun kashe kuma sun jefa ma karnai, karnai sun ci nama ne. Ya subhanallah. To sauran suna can ga hannun wayannan 'yan ta'addan, kuma sun riƙe su, sun yi garkuwa da su, sun ce tabbas sai an biya maƙudan kuɗi wajen karɓo su, miliyoyi masu yawa, waɗanda mutum bai tunani, miliyoyi masu matuƙar fa yawa, wanda kowane ne dai aka yi ma wannan ta'adin, akwai mahaifiyar shi ciki, akwai matar shi, akwai 'ya'yan shi guda biyu, akwai kishiyar mahaifiyar shi, sannan akwai ƙanwar shi. Su shidda suna hannun waɗannan 'yan ta'addan. Kun ko ga kowane ne yana cikin tashin hankali da bala'i mai girma. Kowane ne yana cikin yanayi na bala'i, bala'i wanda yake mai girma. Don haka muke neman taimakon ku, 'yan uwa musulmi, domin mu ɗalibai ne, almajirai, waɗanda kamar yadda kuka gani ba mu da wani abu wanda ya wuce waɗannan littattafan, su ne muke karatu dare da rana, muna kuma ƙoƙarin karantarwa. Da 'yan uwa musulmi, muna nema a taimaka, saboda sun sa lokaci cewa idan wannan lokacin ya cika ba a kai kuɗin fansan ba, za su kashe su. Kuma kun san abin da ya faru kwanukan nan ga Sarkin Gobir na Sabon Birni ko? Kun ga abin da ya faru. Har Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk abin da ya faru ya faru. To muna cikin damuwa, muna cikin jimami, muna cikin tashin hankali kan wannan lamari da ya faru. Don haka muna neman taimakonku na gaggawa, muna neman agajinku, kuma muna neman addu'o'inku. ‘Yan uwa musulmi, mu taimaka. Lalle Allah yana tare da masu taimako. Akwai account number ta wadda sananna ce A yi amfani da ita, wanda duk ke so ya taimaka, ya taimaka ta wannan account number ɗin. Zan kuma ambace ta yanzu, insha Allahu ta'ala. Banki shine bankin Access Bank. Sannan suna da zai fito Bashiru Ahmad Sani, wanda sunana ne. Banki Access Bank, suna kuma sunana ne Bashiru Ahmad Sani. Sannan account number ita ce 073622, shine 22 ko, sannan 3634, 07362236